Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Billy Giro wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sophie, Jamil ya tambaya yana mai kallon Saif. Kafin daga bisani ya ce, kana waya da ita ne? Ina fa, ai duk kiran da na gaya ma tana mun ban taɓa yarda na ɗaga ba. Ko da yaushe tana kira na ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Zara ta sha ganin kiran nata amma bai taɓa ce min komai ba. Abin da ya mata ciwo shine haɗuwar mu da muka yi da ita Sophie ɗin a Ingila. Nan ya gaya mishi yadda abin ya faru har ma fushin da Zara ta yi da shi a can. Sannan ya ci gaba da cewa shine fa da na ga jikin nata yayi sauƙi na ce mata mu koma gida, shine ta dawo da yin fushin. Ba irin rarrashin da ban yi ba amma ta ƙi haƙura. Ta dage akan ita lalle jikinta nake so ba ita ba. Bayan kuma ba haka ba ne. Jamil, ina son ta wallahi, wanda na fahimci haka ne saboda irin yadda nake jin ta a raina fiye ma da yadda nake jin Sophie. Jamil da ke sauraron shi ya ce, Zara ba za ta iya fahimtar haka ba Saif, saboda tun farko ta san cewa ba ƙaunar ta kake yi ba. Kuma a ganin ta kun ci gaba da yin rayuwar aure ne don farin cikin Abba. Na haka duk wasu abubuwa da za ka yi mata don nuna ƙauna a gare ta, za ta ɗauka ko duk dan jikinta ne kawai. Tunda ita kanta ta kasa fahimtar cewa tana son ka, bari har ta iya gano son da kake yi mata. Cikin girgiza kai Saif ya ce, Zara ba ta so na Jamil, amma ni tun kafin a bar ni ma na maida ta na fahimci cewa son ta nake yi. Ba wai a dalilin farin cikin Abba kaɗai yasa nake so a bar ni na maida ta ba. Amma ita har yanzu ban ga alamar ta fara so na ba ma. Kawai tana biye min ne akan abubuwan da ta ga ina yi mata. Shine ita ma take yi min. Jamilu ya yi murmushi ya ce, Saif kenan. Kana nufin kai ma yanda Zara ta kasa fahimtar kana son ta, ita ma ka kasa fahimtar son ka take yi? To idan ba son ka take yi ba, kan me za ta damu don kun haɗu da Sophie har ta yi fushi ta yi tafiyar ta? Saif ya ce, to ai Jamil, wannan dole ne ta ji haushi saboda yanda na barta tana ta jira na. Ni kaina na san ban kyauta ba, wanda ba komai ne yasa na tafi da Sophie muka keɓance ba, sai dan in kawo ƙarshen komai mu haƙura da junanmu. Ta je ta yi aurenta kawai, ita ma tunda tana da wanda yake son ta. Shi ne fa da ƙyar na rarrashe ta na samu har ta haƙura. Ko shi ina ganin ma kamar fushi ta yi don tafiyar ta kawai ta yi, bata ce min komai ba. Amma ita Zara sai ta ɗauka ko wani abu ne, wacce ashe har ta lura da wayar hannun Sophie irin tawa ce da na saya mata irin ta ita ma. Shine ta cire SIM card ɗinta ta bani wayar, ta kuma haɗa min har da zoben diamond ɗin da na saya mata. Bata ma ga irin shi a hannun Sophie ba, amma duk ta haɗa ta bani ta ce wai bata so. In je in haɗa gaba ɗaya in ba Sophie, ita bata so. Jamil ya ce, to ai nan zaka ƙara tabbatarwa cewa tana son ka, dan duk wannan abin kishi ne. No Jamil, wannan fa fushi ne kawai. Da Zara na so na ya kamata ta ji ba daɗi a lokacin da take ganin shigowar kiran Sophie a wayata. Amma na lura ko kaɗan ban taɓa ganin alamun kishi a fuskarta ba. Sai dai ma in muna kwance ta ƙara gyara kwanciyarta a jikina ta hau baccinta. Jamilu ya yi shiru can ya ce, sai dai ko tana ɓoye kishin ne a ranta. Amma ba makawa Zara na son ka. Don wannan fushin duk na son ka ne take yi. Barinta akan hanya tana ta jiran ka ba zai sa ta yi ta yin fushi da kai ba har haka. Sabi ya shiru ya ce, to yanzu Jamil, ya kake ganin zan yi in shawo kanta? Wallahi ina cikin damuwa, ko kaɗan bana jin daɗin wannan fushin da take yi da ni. Jamil ya ce, kawai ka je ka ƙara bata haƙuri tare da gaya mata dalilin da ya sa ka tafi da Sophie. Kuka keɓance duk dan kana son ka kawo ƙarshen komai ne, ba wai don wata manufa ba. Maybe jin hakan zai sa ta haƙura. Saifuddin ya ce, Jamil, ai na gaya mata hakan tun a Ingila, amma ta ƙi ta saurare ni. Gani take kamar ina faɗa ne kawai duk dan in shawo kanta wai in samu jikinta. Haka take gaya mun. Da ta san yadda kalmar take mun ciwo a rai, wallahi da ba za ta gaya mun ba. Shekaran jiya fa waya na siyo mana. Saboda har yanzu ta ƙi karɓar waccan wayar har ma da zobe ɗin. Shine na ƙara siyo mana wata, amma da na kai mata ko kallon su ta ƙi.
Hakan na koma da abuna. Yanzu haka suna nan a ɗaki a ajiye, na rasa wani irin fushi ne da Zara haka. Jamil da duk ya ji tausayin abokin nashi ya numfasa ya ce, ka san Bafulatanin mutum zuciya ce da shi sosai. Haka kuma wani cikin yana sa baƙin rai da fushi. Kai mata uzuri, ba mamaki su ne suka taran mata a lokaci ɗaya. Amma yanzu je kaɗin, idan dai still ta ƙi ta saurare ka, sai ka dawo, akwai shawarar da zan baka. Saif ya ce to shikenan, tare da kama hanya ya nufi ciki. Ya samu su Umma da Abba zaune a falo suna kallon labarai. Ya je ya gaida su cike da ladabi, sannan ya wuce sama zuwa ɗakin su Nusaiba. Abban da ya bi shi da kallo ya kalli Umma ya ce ya kamata yaran nan su koma gidansu haka. Tunda dai alhamdulillah jikin Zara ya ƙara samun sauƙi. Umma ta ce maganar da nake so in maka kenan Alhaji. In ce ya kamata su koma gidansu haka. Dan na fahimci Saifuddin duk ya biya rame kamar wanda yake cikin damuwa. Shi da nake zargin wai anya tun farko ba yarinyar nan Zara ce ta ce masa ba ta so ta koma ba. Shi ne ya ƙyale ta, saboda na san halinta za ta iya yin hakan. Abban da ke kallon ta ya shiru can ya ce to yanzu dai koma menene, ki je ki gaya mata da shirya ta bi mijinta su koma. Idan har ma aikin gidan ne ba ta iya yi, sai a samar mata yar aikin da za ta riƙa taya ta. Na Umma ta tayi ta haura sama, wacce da isar da bakin ƙofar ɗakin kafin ta kwankwasa kawai ta soma jiyo muryar Zara cikin faɗa tana cewa Saif da ke ta lallaɓa ta. Wani kam diya na ce ba zan koma ba, ka rabu da ni dan Allah. Jikina ne kake yi ba kuma za ka sake samu ba, na gaya maka. Ka je can ku ci gaba da yi kai da wannan iskar baturiyar taka da kuka saba. Tas ta ji saukar lafiyayyen warin da ya sa ta saki ƙara ba shiri. Wato har Umma ta shigo ɗakin ba su sani ba, wacce ita ce ta mare ta ɗin. Ta kuma je a fusace ta ciro wayar caji ta yo kan Zara cikin tsoratar da ita. Cikin tsoratar da ita da nufinta za ta dake ta. Ai kuwa a tsorace cikin kuka Zara ta tafi da gudu bayan Saif ta rirriƙe shi tana faɗin wayyo Allah, inna dan Allah ki haƙuri, wallahi ba zan sake ba. Umma bata saurare ta ba sai ƙoƙarin janyo ta take a bayan Saif ɗin. Wanda shi ma duk ya biya ruɗe sai faman kare Zara yake cikin bawa Umma haƙuri. Nan sai ga Abba ya shigo ɗakin da saurinsa yana faɗin lafiya, me yake faruwa? Umma ta nuna Zara ta ce ka ganta na 'yan rainin hankali. Ashe kuwa duk ita ce ta ce ba za ta koma ba, mara hankali kawai. Kina lallaɓa kina ɗaga muryarki akan tashi. To maza duka ki ba shi haƙuri ko yanzu nan na tattaka ki wallahi. Da sauri cikin kuka Zara ta gurfana a gaban Saif tana ba shi haƙuri. Kafin Saifuddin ya iya yin komai Abba ya tashi ta yana kallon gefen kuncinta da duk yatsun Umma sun kwanta a kai gurin yayi ja har ma gefen bakinta ya ɗan fashe. Ran Abba a ɓace ya kalli Umma ya ce maman Yusra, wai marin yarinyar nan kika yi? Ba kya ganin halin da take ciki amma har kika iya yi mata haka? Umma da ita ma duk ran nata a ɓace yake ta ce to Alhaji dan tana da yaron ciki sai a riƙa barinta tana yin duk iskancin da ta ga dama har tana ɗaga muryarta akan mijinta. Ta nuna Zara ta ce wallahi barki jin gaya miki, kar ki kuskura in dawo ɗakin nan in same ki. Ki ɗauki duk wani abun da kika san naki ne ki bi mijinki yanzun nan. Tana faɗin haka ta fita daga ɗakin. Abba ya bi ta da kallo kawai kafin ya maida dubansa gun Zara. Muryarsa cikin rarrashi ya ce ya isa haka kin ji, daina kuka. Amma daga yau kar ki sake ɗaga muryarki akan ta mijinki, ba kyau. Duk da na san laifinsa ne ko? Da saurinta ta girgiza masa kai alamar a'a. Fuskarsa a ɗaure ya kalli Saifuddin ya ga yayi saurin kallon Zara. Ya ce gaya mun gaskiya, na san haka kawai Zara ba za ta saki. Na san haka kawai Zara ba za ta saki baki ta ɗaga muryarta ba. Kai ne kai mata laifi ko? Kafin Saifuddin ya ce komai Zara ta ce a'a babba, ba laifinsa ba ne fa, nawa ne, amma ka yi haƙuri ba zan sake ba. Tana maganar ne kanta a ƙasa tare da share hawayenta. Abban da ke kallon ta ya ce to shikenan, Allah ya miki albarka. Sai ki shirya ku tafi, na yi magana da ummanki akan za a samar miki mai aiki da za ta rinƙa taya ki aiki a gidan mijin naki. A hankali ta gyaɗa masa kai tare da yi mishi godiya sannan ta fita daga ɗakin. Nan Saifuddin ya ƙarasa gurinta tare da kai lallausan hannunsa ya share mata jinin da ke gefen bakinta. Ta ɗago idanuwanta cike tab da ƙwalla tana kallon nasa. Tana kallon nasa idanun da suka yi ja suka sauya kala saboda marin da Umma ta yi mata sosai ya ji abin har ran shi. Bare kuma sai yake ƙara jin tausayinta da ƙaunarta a ran shi.
Ganin yadda ta maida laifin gaba ɗaya a kanta. A hankali ya rungume ta yana shafa gefen kuncin nata, yana ba ta haƙuri. Amma sai wani sabon kukan ya ji ta fashe mishi da shi tare da ƙara shigewa jikinsa sosai. Tana ba shi haƙuri ita ma, don ta san ita kanta ya cancanci. Don ta san ita kanta ya cancanci ta ba shi haƙuri kan yadda fushi ya ɗebe ta taita mai rashin mutunci a matsayinsa na mijinta da bai kamata a ce ta yi mishi hakan ba. Don ba kowane namiji ne zai yi ta faman haƙuri yana ci gaba da rarrashinta haka ba. Ta ɗago cikin kukan da take ta ce, don Allah diya ka rabu da wannan baturiyar. Wallahi ba na son hulɗarka da ita. Saifuddin da ya fara yadda tabbas Zara na son shi, ya ji wani daɗi a ran shi. Muryarsa a nitse cikin share mata hawaye ya ce, na yi miki alƙawarin cutie, ba zan sake kula ta ba. Dama can dan in kawo ƙarshen komai ni da ita ne yasa har na ɓata lokacina. Amma ba zan sake ba, ki yi haƙuri. A hankali ta koma jikinsa, muryarta a sanye tana faɗin, ni ma ka yafe min diya, ba zan sake ba. Sosai ya ƙara rungume ta a jikin shi yana mai shafa gadon bayanta alamar komai ya wuce. Sai da suka ɗan ɗauki lokaci haka sannan ya ɗago ta ya ce, bari mu shirya mu tafi ko? Nan ta gyaɗa masa kai tare da zamewa daga jikin shi ta je ta buɗe wardrobe ta ciro kayanta, ya taya ta suka saka kayan a akwati. Ta zura ƙaton hijab ɗinta suka fito da kai tsaye ɗakin Umma suka nufa don su yi mata sallama. Kafin su shiga sai ga ta ta fito daga ɗakin Abba. Fuskar ta ba yabo ba fallasa ta kalli Saif ta ce, za ku tafi ne? Ya ce, i Umma, za mu wuce. Ta ce, to Allah ya kai ku lafiya. Amma bari ka ji in gaya maka, kar ka sake bari wannan yarinyar tana ma fitsara. Ka yi maganin ta wallahi, 'yan rainin hankali. Ban san a ina ta kwaso wannan iya shegen ba. Ta yi maganar ne tana mai kallon Zara cikin dalla mata harara, wacce ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa, ƙwalla na ƙoƙarin zubo mata daga idanuwanta. Saifuddin kuwa sai cewa yake, Umma a yi haƙuri, ba za ta sake ba. Kafin Umma ta ce komai sai ga kiran Abba ya shigo a wayar shi. Bai ɗaga kiran ba sai ɗakin Abban da ya nufa. Umma da ta bi shi da kallo ta maida duban ta gun Zara, still kanta yana ƙasa. Muryar ta a nutse ta ce, dama ina so in tambaye ki, har yanzu bai daina kula wannan baturiyar ba ne? A hankali Zara ta ɗago da kanta cikin yanayin muryar shagwaɓa ta ce, a'a, ita dai ke ta yi, ita ce dai take ta faman kiran shi amma baya ɗaga. Ban sani ba ko a bayan ido na yana ɗaga kiran nata. Dan da muka je Ingila har haɗuwa muka yi da ita, ya ja ta suka tafi wani a cewar wai yana ba ta haƙuri ne, yana so su rabu ne, shine kuma ni sai na ji ba daɗi har nake yin fushi da shi. Umma ta yi murmushi sannan ta ce, to ai Zara in dai wannan ne, ai har Alhaji ya gaya wa haɗuwar da suka yi da Sofi ɗin akan yana son ya yafe mishi kulatan da ya yi, tunda kin san ya hana shi har ma ya ce bai yafe masa ba idan har ya sake kulata. To shine ya ga ya zama dole ya nemi yafiyar shi, har ma ya mai bayanin bai yi hakan ba sai dan yana so ya kawo ƙarshen komai shi da ita, saboda ta dame shi da kira. Sannan ko kwanaki da ya tafi Ingila, ai a kanta ne ya kashe waya saboda a wayarta tana iya ganin inda yake. Dan san ya manta ko da ya je har ma tana ƙoƙarin zuwa inda yake ne, sai ya ankara ya kashe wayar. Shine bai sake kunna ta ba sai da ya dawo. Kin kuma sani. Ta ce, Umma amma ai bai gaya min dalilin ba. To ai dan baya son ɓacin ranki ne Zara. Dan haka ki kiyaye harshen ki, kar ki sake ki bari yayi fushi da ke ko ɓacin rai ya sa ki rinƙa gaya mijinki maganganu haka marasa daɗi. Kin ji? Babu kyau na gaya miki. A hankali Zara ta gyaɗa mata kai. Suna cikin haka ne sai ga Saifuddin ya fito daga ɗakin Abba, wanda faɗa ne ya mishi tare da wa'azi akan kula da Zara. Cikin maraice fuska ya ce, please Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Haka ba za ta sake faruwa ba. Umma ta yi murmushi ta ce, to ai ina ja mata kunne ne, dan na fahimci har yanzu yarinta ke cinta. Bayan gashi har ana ƙoƙarin samar mana ɗan jika. Kunya Zara ta ji har ma da saurin rufe fuskarta da tafukan hannayenta. Saifuddin kuwa sai kallon ta ya cikin murmushi sannan ya ce, to Umma, a dai yi haƙuri mu za mu tafi. Nan suka yi mata sallama suka fice, yayin da su Nusaiba ba su ko san da za su tafi ba. Suna can ɗakin Umma ita da Yusra har ma sun yi bacci. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.